نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الأربعاء 6 ga watan Ramadan, hijira 1441. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin tafsirin Ibn Kathir rahimahullah. Za mu tashi aya ta 44 zuwa ta 45 a cikin Suratul A'raf. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله يبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار. كما ‘yan aljanna suka kira ‘yan wuta, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa. Suka ce masu, mu kam mun samu abin da Ubangijinmu ya muna alkawali ya zama gaskiya. Fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqa? To ku kun samu alkawalin da Allah ya maku ya zama gaskiya? Qalu na'am. Sai ‘yan wuta su ce eh. Fa'adhana mu'adhdhinun bainahum alla'natullahi 'ala adh-dhalimin. Sai mai shela yayi shela tsakaninsu yana cewa la'anar Allah ta tabbata akan azzalumai, alladhina yasudduna an sabilillah, wa'anda suke kare mutane daga tafarkin Allah, wa yabghuna iwaja, suna neman tafarkin ya zama karkatacce, wahum bil akhirati kafiru, su kuma sun kafirce ma lahira. Wa'annan ayoyi ci gaba ne a cikin ayoyin da ke ba da labarin gaibu, ayoyin da suke magana akan lahira da abin da zai faru a lahira. Mun ji bayani game da 'yan wuta da ayyukansu da kuma makomarsu, sannan muka ji bayani akan 'yan aljanna da ayyukansu da makomarsu. To yanzu an riga an shiga aljanna, 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta kuma sun shiga wuta. To sai Allah ya hakaito mana abin da zai kasance tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta na tattaunawa. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya faɗi abin da muka ji a nan. 'Yan aljanna ba sun shiga aljanna, Allah sai ya gwada musu 'yan wuta, suka gansu, suka ga halin da suke ciki, hali mai muni. Sai suka kira su, suna tambayar su tambaya ta takariri da kuma ta'ayiri, wato tambaya ta Sun tabbatar da abin da 'yan wuta suke ciki. Sai suka tambaye su akan abin da suka riga suka sani. Sun sai 'yan wuta sun riga sun tarar da alkawalin da Allah ya masu gaskiya ne. To sai suka tambaye su don su tabbatar masu da hakan su da kansu, su da bakinsu. Sannan kuma tambayar akwai ta'ayiri a cikinta, akwai aibatawa. To shine 'yan aljanna suka kira 'yan wuta, suna masu tambayar tabbatarwa da aibatarwa. Suna ce musu, mu kam mun samu alƙawalin da Allah ya muna ya zama gaskiya. Dama alƙawalin Allah gaskiya ne, Allah bai saba alƙawali. Ya gaya muna a duniya duk wanda ya imani ya gasgata manzanni zai shiga aljanna. Haka duk wanda ya kafirce ya ƙaryatar zai shiga wuta. To alƙawalin da Allah ya muna muka mun same shi. Yaya ku me za ku ce? Kamar abin da Bahaushe ke ce magace, ko mu bashi akan aibi. Suna so su aibata 'yan wuta, sai suka yi masu tambaya don su aibata su. To shine suka ba su ansa da cewa eh, su ma sun samu alƙawalin da Allah ya musu ya zama gaskiya. To daga nan sai Allah ya sa mai shela ya yi shela, mai sanarwa ya sanar da cewa la'anar Allah ta tabbata ga azzalumai. Azzalumai a nan su ne kafirai. Da mun sha faɗi cewa zalunci yakan zo da ma'anoni guda biyu a cikin Alkur'ani, ko da ya zo da ma'anar zaluntar kai ta hanyar yin ayyukan asha, ko kuma ya zo da ma'anar kafirci. To a nan ya zo da ma'anar kafirci. To bayan Allah ya tabbatar da la'ana akan azzalumai kafirai, sai ya faɗi irin aikinsu. Sai ce su ne waɗanda suke kange mutane daga hanyar Allah, suke nuna masu cewa hanyar karkatatta ce, ba daidai take ba, kuma sun kafirce ma lahira. To waɗannan su ne la'ana Allah ta tabbata a kansu. قال ابن كثير رحمه الله: يخبر تعالى بما يخاطب أهل الجنة أهل النار إذا استقروا في منازلهم. ابن كثير يتي وإن آيوي Allah yana ba da labari ne a cikinsu na magana da 'yan aljanna za su yi da 'yan wuta idan kowannensu ya shiga masaukin shi. Wa zalika ala wajhi taqri' wa tawbih. Za su yi masu wannan tambaya ne ta fuskar gace da kuma wautarwa. Suna ce masu, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, mu kan mun samu abin da Ubangiji mu ya muna alƙawali ya zama gaskiya. Fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan? Shin ku kun samu abin da Allah ya muku alƙawali ya zama gaskiya? An ha huna mufassira lil qawl al mahdhuf wa qad litahqiq, ay qalu lahum. An a nan mufassira ce ga wani abu wanda yake mahdhufi, kad kuma litahqiqi ce, sai ma'anar ta zama qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, mu kam mun tarar da abin da Allah ya yi muna alƙawalinsa ya zama gaskiya. Fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan? Shin ku kun samu abin da Allah ya muku alƙawali ya zama gaskiya? Qalu na'am, sai su ce eh. Kama akhbara ta'ala fi surati as-safat an alladhi kana lahu qarinun min al-kuffar, kamar da yadda Allah ya ba da labarin wannan ko irin wannan labarin Allah ya ba da irin shi a cikin suratul Safat akan wani mutum da yake da aboki kafiri. Musulmi ne, yana da abokinsa kafiri, yana ta ɗaukar matakin kafirin ya musulunta, yana kiran shi zuwa ga Allah, amma kafirin yaki. To sai aka mutu, shi mumini ya mutu akan imani, kafiri ya mutu kan kafirci. An je lahira an shiga wuta. Sai Allah ce fattala'a, sai shi musulmi sai ya tsinkaya a cikin wuta. Fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya ga kafiri tsakiyar wuta. Kafirin na abokinsa na duniya wanda yake ta fama da shi cewa ya musulunta don ya samu tsira, ya ƙi, sai kawai ya gan shi a cikin wuta. Qala tallahi in kitta laturdin. Sai musulmi ya ce kai, wallahi kai dab da ka halaka ni, da na bi ka kan kafircinka da na halaka. Walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin, ba dan ni'imar Ubangiji a kaina ba Da ya mani ta ɗorewa akan addinin musulunci, da yanzu ina cikin mahalarta wuta. Afa ma nahnu bi mayyiti, yanzu ga mu babu mutuwa, illa mautatan al'ula, sai mutuwar da muka yi ta farko. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, mu kuma ba za mu na azaba ba. Yanzu gashi mun take tudun mun tsira, kai kuma yanzu ga makomarka kana cikin wuta. To haka Allah ya ba da labarin yadda wannan matsala za ta kasance ta tattaunawa tsakanin musulmi da wani kafiri, tun daga aya ta 55 har zuwa aya ta 59. Ai yunkiru alaihi maqalatahu allati yaquluha fi dunya. Ma'anar wa'annan ayoyin, shi wannan musulmin yana musunta ma wannan kafiri abin da yake gaya masa a cikin rayuwar duniya. Wa yuqni'uhu bima sara ilaihi min al'azabi wan nakal, yana kuma goranta masa irin yanzu makomarsa, ga kafirin yanzu ya shiga cikin wuta da azabar Allah. Wa kaza tuqri'uhum al-mala'ikatu yaquluna lahum, haka ma mala'iku za su dinga yin gace ga kafirai bayan sun shiga wuta, kamar yadda muka ji a cikin wa'annan ayoyi, mumine suna gace, 'yan aljanna suna gace ga 'yan wuta. To haka wani aboki zai ma abokinsa gace a cikin wuta gobe kiyama. Shi yana cikin aljanna shi da yake ya imani, kafiri kuma yana cikin wuta da yake ya yi kafirci. To yadda a nan 'yan aljanna suka yi ma 'yan wuta gace, kuma wani aboki ya ma abokinsa gace, to haka mala'iku su ma za su yi ma kafirai 'yan wuta gace, suna ce masu hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibu, wannan fa ita ce wutar da kuke karyatawa. Afa sihirun hadha, yanzu wannan sihiri ne? Tunda can da suna cewa abin da manzo Allah ya taho da shi sihiri ne, to yanzu wannan wutar da suka shiga a cikinta ita ma sihirin ce? Am kuntum la tubsirun, ko ba ku da idon gani ne? Islauha fasbiru aw la tasbiru, ku ƙonu da wutar, ko ku yi haƙuri ko kada ku yi haƙuri, duka ɗaya. Sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malu, duka ɗaya ne gare ku, kun yi haƙuri ko ba ku yi ba, za a dai saka maku ne da abin da kuke yi. Wa kadhalika qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatla qalibi yawm Badr, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya taba yin gace ga manya-manyan kafiran Qurayshawa da aka kashe a ranar yaƙin Badar, wajen mutum 70. Bayan an kashe su, annabi ya sa a ɗauki gawawwakinsu a jefa su cikin rijiya. Aka jefa su cikin rijiya. Bayan an kwana, manzo Allah ya dawo, ya zo ya tsaya bakin rijiyar, fanada, sai ya ɗaga murya ya kira waɗannan kafiran da sunayensu, ya ce ya Aba Jahal, ya Aba Jahal ibn Hisham, ya Utba ibn Rabi'a, ya Shayba ibn Rabi'a, wa samma ru'usahum. Sai annabi ya zo dab da bakin rijiyar da aka jefa su a cikinta, ya kama kiran sunayensu ɗaya bayan ɗaya, ya ce ya kai Abu Jahil ɗan Hisham, ya kai Utuba ɗan Rabi'a, ya kai Shaiba ɗan Rabi'a. Ya dinga kiran sunayen manya-manyansu wanda an kashe su tun jiya, an kuma kwashi gawawwakinsu an jefa cikin rijiya. Sai annabi ya zo yana kiransu, yana ce masu hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, ko kun tarar da abin da Ubangijinku ya maku alƙawali ya zama gaskiya? Fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, domin ni kam na samu abin da Ubangiji na ya mani alƙawali ya zama gaskiya. Allah ya gaya mani, ya sanar da ni zai taimake ni akan ku, gashi kuma ya tabbata ya taimake ni akan ku. Na kashe mutum 70 cikin ku, na kama mutum 70 cikin ku. Da haka ku yanzu da kuka mutu aka kashe ku, azaba da ne maku alƙawali cewa Allah ya maku alƙawalinta, kun ganta, kun same ta yanzu? Faqala Umar ya Rasulullah tukhatib qauman qad jayyafu. Sai Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yayi mamaki yadda manzon Allah ke magana da gawawwaki wanda sun rube suna wari. Yace ya Rasulullah, kana magana da gawawwakin da sun riga sun rube? Faqal Sai manzon Allah ya ce, wallazi nafsi biyade, na rantse da wanda raina ke ga hannunsa, ma antum bi asma'a mimma aqulu minhum, ku ba ku fi su jin abu da nake faɗi ba. Suna ji sarai, sun ji abin da ke faɗi, walakin la yastati'una an yujibu, sai dai ba su iya karɓawa. Da ka ɗaya daga cikin marwata wannan hadisi ya ce a lokacin Allah ne ya mayar masu da rayukansu don su walakanta su kaskanta. Sai manzo Allah ya masa wannan tambaya, da ka sun ji. Amma mu sani gawa ba ta jin magana da ake yi. Innaka la tusmi'ul mauta, Allah ya ce baka ji yadda matattu. Duk da matattu ana nufin kafirai a nan, to amma haka su ma matattu na haƙiƙa ba a jiyar da su. Abinda kawai nasi ya zo a kan shi, a kan shi za mu tsaya. Abinda mutane suke tsammani cewa gawa tana jin maganar mutane ba gaskiya ba ne. Har kaga mutanenmu a yau idan an gama yi wa gawa wanka sai su zo bakin kunnen gawa suna magana da ita, suna cewa mun yahe maki, mun yi abin da ke tsakaninmu, mun a'a. Wanda ya mutu baya ji. Inda kawai mamaci yake ji shine bayan an sa shi cikin kabari an binne, a lokacin za a dawo da ran shi, kamar yadda muka ji a darasin da ya gabata a cikin hadithin Bara ibn Azib. Ya cire ran mumini za a sa shi cikin wani farin kyalle mai kanshi, a ɗaga shi zuwa sama har a kai shi wajen Allah. Sai Allah ya ce a dawo da ran, bayan ya ba da umarni a ruhuta mai ran da ruhin cikin illiyin. To za a ruhuta shi a cikin illiyin wanda wani wuri ne a sama. To sannan Allah ce a dawo da ran a cikin kabari. To idan aka dawo da rai a cikin kabari, lokacin ne annabi ya ce zai ji takon takalmin waɗanda suka rako shi makabarta. To daga nan kuma shi kenan. Amma magana cewa ana matattu suna ji ba gaskiya ba ne. Balle a ce wai akwai wata rijiya da aka taɓa yi wai a da, idan mutum mutumin ƙwarai ne za a je wajen wannan rijiyar sai a kira sunan shi sai ya ansa. Wannan duk tatsu ne bahaushe ce ƙwarai. Sannan wasu abubuwa da Ibn Qayyim al-Jawziya ya faɗi a cikin littafin sai mai suna Ar-Ruh, akwai kurakurai masu tarin yawa a cikin littafin. Kada ku dogara da abin da kuka gani a cikin littafin, domin Ibn Qayyim al-Jawziya ya rayu ne a zango biyu, zango na sufanci da zango na sunna. To wasu abubuwa ya rubuta su lokacin da yake kan zango na sufanci. Da ya dawo sunna, da Allah ya haɗa shi da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya san sunna, ya riƙe sunna, ya aiki da sunna, to sai ya gyara wasu abubuwa da yawa wanda ya riga ya rubuta su a cikin wasu littattafai. To kada ku rudu da abin da za ku gani ko ku karanta ko ku ji ana karantawa cikin littattafan ko littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya mai suna Ar-Ruh, wanda ke nuna mamata suna ji. Gaskiyar magana, mamata ba su ji. Wannan ji da mamata suka yi lokacin da annabi ya kira su ƙwarai shawon Makka da aka kashe a wurin yaƙin Badar, to Allah ne ya maye masu da ransu a lokacin domin su ji tambayar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tambayar gace, don su ji haushi, wannan magana ta ƙara masu nauyin azaba. Amma bayan su ba wani mamaci da zai ji kuma wani abu za a faɗa bayan ran shi ya riga ya fita. Wannan hadisi Bukhari ne ya fitar da shi, haka Muslim ma ya fitar da wannan hadisi daga hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara musu yadda. To don haka cewar da Allah ya yi wa nada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adna rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan qalu na'am. To wannan tambaya ta gace ce 'yan aljanna suka yi wa 'yan wuta, sun sa abin da suke ciki. Kamar yanzu misali ka ɗauki bulala ka zana yaro ka ce yaya akwai zafi? Ai ka sa akwai zafi. To sai ka ce masa yaya ka ji ta a jikinka? Ka san kuma ya ji ta. To haka 'yan aljanna sun san 'yan wuta suna cikin wuta, amma sai suka tambaye su yaya kun tarar da abin da Allah ya muku alƙawari na cewa za ku shiga wuta?
Tun a duniya ya zama gaskiya? To wannan tambaya ce ta gace. To irin wannan tambaya ta gace irin ta ce kuma Allah ya ba mu labari a cikin suratul Safat cewa wani musulmi ya yi wa wani abokinsa kafiri da yake neman ya raba shi da addinin musulunci. Haka ma irin wannan tambaya ta gace mala'iku za su mu 'yan wuta ita, kamar yadda bayanin wannan yake cikin suratul Tur. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa irin wannan tambaya ta gace ga gawakin kafiran Makka da aka kashe a wajen yaƙin Badar, bayan ya ba da umarni a jefa su a cikin wuta, a jefa su a cikin rijiya. To sannan cewa da Allah ya yi fa'azzana mu'azzinun bainahum, ai a'lama mu'limun wa nada munadin, mai sanarwa mai shela sai ya shela. Bayan 'yan aljanna sun yi mai 'yan wuta tambaya, 'yan wuta sun ba da ansa, sai wani mai kira mai shela mai sanarwa ya sanar, ya yi shela, ya yi kira, yana cewa Alla'anatullahi ala zalimin, la'ana Allah ta tabbata ga azzalumai, ai mustaqirratun alaihim, wato la'anar ta tabbata a kansu. Thumma wasafahum bi qawlihi, sannan Allah mai girma ɗaukaka ya siffanta su da cewarsa alladhina yasudduna an sabilillah wa yabghunaha iwaja, ai yasudduna an-nasa an ittiba'i sabilillah. Ma'anar wannan suna kange mutane daga tafarkin Allah, wato suna hana mutane musulunta. Wa shar'ihi wa ma ja'at bihi al-anbiya, suna kuma hana su bin shari'ar Allah da kuma abin da manzanni annabawa suka zo da shi. Wa yabghunaha an takuna as-sabilu mu'wajjatun ghairu mustaqima, suna kuma so hanyar Allah ta zama karkatatta ba miƙaƙƙa ba yadda take, hatta la yattabi'uha ahadun, domin kada wani ya bi ta, domin hanyar Allah miƙaƙƙa ce shararra shal har zuwa aljanna. Amma kafirai sai suna gwada mutane ba haka ba ne. Wahum bil akhirati kafirun, su kuma sun kafirce ma lahira. Kaga sun hada muni kan muni, ga munin hana mutane shiga addinin musulunci, sannan ga munin kafirce ma ranar ƙarshe. Ai wahum bi liqa'illahi fi daril akhirati kafiruna, wato su game da haɗuwa da Allah gobe kiyama kafirai ne, ba su yadda za a tashi alkiyama ba. Ai jahiduna mukazzibuna, suna masu musun tashin alkiyama, suna kuma ƙaryatar da tashin alkiyama. Bidhalika la yusaddiqunahu wa la yu'minuna bihi, ba su gasgata tashin alkiyama idan an ba su labarin shi, sannan kuma ba su imani da shi. Falihadha la yubaluna bima ya'tuna min munkarin min alqawli wal amal, da haka suke ko oho da yin abin da suka ga dama, ba ruwansu, duk abin da ya fito bakinsu za su faɗa, duk aikin da suka ga dama za su yi, da suna ganin kamar da Bahaushe ke cewa daga duniya sai Kaduna. Wannan mummunar magana da Bahaushe ke yi, da wannan magana tana kunsar kore tashin alkiyama. Haka ba daidai ba ne Bahaushe musulmi ya ce daga duniya sai Kaduna. To duk wanda bai imani da lahira ba, kaga ba zai damu ba, sai abin da ya ga dama ya faɗi abin da ya ga dama. Amma wanda ya imani da lahira shi ke taka tsantsa, duk abin da zai faɗa sai ya tsaya ya auna, duk abin da zai yi sai ya tsaya ya bincike daidai ne ko ba daidai ba ne. Amma wanda bai imani da lahira ba, bai tunanin hisabi, bai tunanin aljanna, bai tunanin wuta, da haka sai ya dinga yin abubuwan da ya ga dama. To haka wa'annan kafirai suke, li'annahum la yakhafuna hisaban alai, dai ba su tsoron hisabi don ba su yarda da shi ba, wala iqaban, ba su kuma tsoron wata uquba dan ba su yarda da ita ba. Fahum sharrun nasi a'malan wa aqwalan, da haka su sun fi kowa sharrin aiki, sun fi kowa munin aiki, sun fi kuma kowa munin zance. To wannan shine abin da ya faru tsakanin 'yan aljanna bayan sun shiga aljanna da 'yan wuta. 'Yan aljanna sun kira 'yan wuta suna masu gace. To sannan kuma Allah ya faɗi irin shamakin da ke tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta, domin kaka taɓa tsammanin cewa 'yan aljanna sun kira 'yan wuta sun yi masu tambayar gatse, ka yi tsammanin kamar kusa da kusa suke. To don Allah ya kora wannan tunane na ɗaukar cewa ko suna kusa da kusa ne hala. To sai Allah ya ce
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Wa bainahuma hijab, tsakaninsu akwai shamaki. Tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta akwai shamaki. Wa alal a'rafi rijal, kuma akan tudun la'arafi akwai wasu mazaje, ya'rifuna kullum bisimahum, sun san kowanne ɗaya daga cikin 'yan aljanna da 'yan wuta da sifofinsu. Bayan wannan hijabi da Allah ya sa shamaki tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta, to kuma akwai wani tudu. Shi kuma wannan tudu wasu mutane ne a saman shi, wanda wayannan mutane da suke saman wannan tudu, ya arifuna kullum bisimahum, sun san kowanne ɗan aljanna da ɗan wuta, sun san kowanne 'yan aljanna da 'yan wuta, sun san kowannensu da sifofin shi. Suna ganin 'yan aljanna da sifofinsu, suna ganin 'yan wuta da sifofinsu. Wa nadau ashabal jannati, sai su a ma'abuta la'arafi sai suka kira 'yan aljanna, an salamun alaikum lam yadkhuluha wa hum yatma'u. Suka ce aminci Allah tabbata gare ku, ba su shiga aljannar ba su 'yan tudun arafi, amma suna fata, suna ƙauna. Wa idza surifat absaruhum tilqa ashabin nar, idan aka juya da huskokinsu kuma dabra da 'yan wuta, qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin, sai su ce ya ubangijinmu kada ka sa mu tare da azzalumai. To wannan shine shamaki da Allah Maɗaukakin sarki ya sa tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta. Wannan kuma shine labarin ashabul la'arafi. Bayan Allah ya ba mu labarin 'yan aljanna, ya ba mu labarin 'yan wuta, sai kuma ya ba mu labarin 'yan tudun a'rafi, wanda za mu zo mu ji magana a kansu, za mu zo kuma mu ji ina ne makomasu a ƙarshe. To a nan da Allah ya ce wa bainahuma hijab, Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullahu ta'ala a cikin Adwa'ul Bayan ya ce Allah mai girma da ɗaukaka bai bayyanar da wannan hijabin ba, ya dunkule wannan hijabi, ya ce kawai wa bainahuma hijab, akwai shamaki tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta. Bai faɗi shamakin yadda yake ba a nan cikin suratul Araf, amma a can a cikin suratul Hadid Allah ya faɗi yadda hijabin yake. Sai Allah ya ce faduriba bainahum bisurin, faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qiblihim al'azab. To wannan shine tafsirul Qur'ani bil Qur'an, ɗaya daga cikin ayoyin da sashen Qur'ani ya fassara sashen shi da sashi. Kaga nan Allah ya ce wa bainahuma hijab, tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta akwai shamaki. Sai ya bar shamakin a dunkule a haka, shamaki yan an ce shamaki kuma a dunkule zai ɗaukar komi. Amma sai Allah ya fayyace wannan shamakin a cikin suratul Hadid, sai ya ce wa duriba bainahum bisurin, sai aka sa wata katanga. Kaga sai muka gano shamakin da Allah ya faɗi a cikin suratul Araf, gashi can ya fassara shi a cikin suratul Hadid, ya ce katanga ce. Wa bainahuma hijab wa duriba bainahum bisurin batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihim al'azab yunadunahum alam nakum ma'akum. To wannan hijabin da Allah ya faɗa a nan ya fassara shi a cikin suratul Hadid, ya ce an sa katanga tsakaninsu, kuma katangar tana da ƙoha. Fa duriba bainahum bi babin lahu bisurin lahu bab.
Katanga da ke da ƙofa, batinuhu fihi rahma, cikinta akwai rahama, wa zahiru min qibalihim al'azab, can baya inda kafirai suke da munafikai akwai azaba. Wannan kenan. Da kuma Allah mai girma da haka ya ce wa alal a'rafi rijalun, akan tudun la'arafi akwai wasu mazaje. To yannan mazaje, malaman tafsiri sun fassara su da abubuwa guda biyu. Abu na farko, suka ce mazaje ne min bani Adam, mutane ne 'yan Adam, cikin 'yan Adam ne za a samu waɗanda za a aza saman tudun la'arafi. Domin idan an ce al'araf ana nufin tudu, kamar da ke ce ma wani abu da ke saman hancin zakara. In ka dubi zakara za ga wani abu saman kai ne, to na bana ce mashi urf. Da haka duk abin da ke da tudu yake da hawa ana ce masa araf. To akan tudun la'arafi akwai wasu mazaje. Malaman tafsiri suka fassara mazajen da abubuwa guda biyu. Suka ce wasu mazaje ne cikin 'yan Adam, magana ta farko kenan, wanda kuma ita ce daidai. Magana ta biyu suka ce wasu mazaje ne cikin mala'iku. Kama wannan magana tana da rauni, domin mala'iku ba a ce masa mazaje farai, mala'iku ba a ce masa mazaje, ba a ce masa mata. Wata halitta ce daban da Allah ya yi su, ba mazaje ba, su ba mata ba, su sun bambanta da maza da mata. Da haka ga bai kamata a ce rijal da Allah ya ce a nan cikin wannan aya mala'iku ba ne. Da aka magana ingantata ita ce magana farko, wa alal a'rafi rijalun, akan wani tudu sananne a lahira akwai wasu mazaje cikin 'yan Adam. To wurin tantance wa'anne mazaje ne, Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala a cikin Zadul Masir ya ce malaman tafsiri sun yi fasara tara game da tantance mazajen. Tunda an ce mazaje suna ne yana ɗaukar mutane da yawa, to wani mazajen ne? Sanin cewa mazaje bai kora mata ba, domin so da yawa kan rinjaya da maza akan mata. A taƙaice, rijalun da Allah ya ce cikin 'yan Adam ne. To wayannan 'yan Adam ɗin su wane ne? Mutanen kirki ne ko fajirai ne? Malamai ne ko jahilai ne? Fajirai ne ko salihai ne? Wa'anne dai mutane ne? To malaman tafsiri suka fassara shi da abubuwa guda tara. Bari ba ku wata fa'ida kafin in faɗi wa'annan maganganu da malaman tafsiri suka faɗa wajen tantance su wane ne ashabul la'arafi. Ibn al-Jauzi tafsirinsa tafsiri ne mai matuƙar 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 muhimmanci. Yana da kyau ga ɗalibin ilimi wajen karatu ya dinga nazarin wannan tafsiri, amma kuma ya nemi tafsirin mai tahqiqi, domin malamin ya yawaita kawo hadisai masu rauni ba tare da bayani ba, ko malamin zai kawo zantuttuka galibi masu yawa cikin zantukan malaman tafsiri akan fassara aya, sai ya shiru bai rinjayar da abin da daidai ba, duk da wasu wuraren yana rinjayarwa. To idan ka samu tafsirin Zadul Masir na Ibn al-Jauzi, to yi ƙoƙari ka samu mai tahqiqi. Akwai wani abokin Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah wanda yake buga masa littattafai, ya yi ƙoƙari ya yi tahqiqi na littafin, duk da shi ma bai kammala komi ba. Amma taƙaice yana da kyau matuƙa wajen nazari ka nemi taimakon malamin da ya san hadisi da malamin da ya san tafsiri, da bai tantance maka abin da daidai da wanda ba daidai ba, hadisan da suka inganta da wanda ba su inganta ba a cikin tafsirin Zadul Masir na Ibn al-Jauzi. Fa'idar wannan tafsiri ita ce yana rage maka wahala, yana kawo maka nesa kusa.
Domin Ibn al-Jauzi, kamar da ya faɗi cikin muƙaddimar tafsirin, Ibn al-Jauzi, kamar da kuka sani ku kuma, malami ne wanda Allah ya ba ilimi fannona daban-daban. Ɓangaren hadisi teku ne shi, ɓangaren tafsiri haka. Malami ne Allah ya ba shi sanin funun. To sai ga ɗansa yana shawar littattafan tafsiri. Duk lokacin da ya ga littafin tafsiri sai ya je ya sau, sai ya tara littattafan tafsiri a gidansu. Da baban shi ya zo ya ga littattafan tafsiri iri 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 iri, ɗan shi ya tara, sai ce wani rage maka aiki. Sai ya zauna ya wallafa masa tafsiri, ya samu tafsirin suna Zadul Masir fi ilmi tafsir. Duk wata aya ya taho kanta sai ya faɗi yadda aka fassara ta. Kisan kana karatun tafsirin sai ya ce maka wannan aya akwai ƙauli biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai ko takwas, wani lokaci ma sama da haka. Kamar nan wajen ƙoƙarin ya tantance ko ya tattara iyakacin zantuttukan da malamai suka yi wajen fassara su wane ne ashabul a'rafi, sai da kawo zance tara. To kaji fa'idar wannan tafsiri, yana jawo maka nesa kusa. Duk da wanda kuma bai isa ka wadatu da shi kadai, amma wanda bai da kuɗin sayan tafsirai bai iya tara su gaba ɗai, in ya samu wani littafi ya wadatar da shi, illa ya hada da wasu muhimmai masu ta haƙiƙi kamar tafsirin Ibn Kathir, kamar tafsirin Muhammad al-Amin Shingiti al-Adwa, kamar zantukan Muhammad Nasir Muhammad Salih al-Uthaymin da aka tattara wajen tafsiri, za su taimaka masa ƙwarai wajen tantance abin da daidai da wanda ba daidai ba. Haka tafsirin Qurtubi mai ta haƙiƙi shi ma zai taimaka ƙwarai ƙwarai wajen bambanta maka zantuttuka, da sauran tafsirai irin tafsirin Albagawi da sauransu. To a taƙaice Ibn al-Jauzi ya tattara fassarar da malamai suke ma arafi ko ashabul arafi su wane ne. Mun ji magana farko cewa an yi magana biyu, wasu sun ce ashabul arafi mutane ne cikin 'yan adam, wasu kuma sun ce ashabul arafi mala'iku ne. Amma cewa mala'iku ne kuskure ne, cewa 'yan adam ne shine daidai. To tunda an ce 'yan adam ne, cikin 'yan adam ɗin kuma su wane ne, kuma me aikin su? Mun dai ji cewa ashabul arafi mutane ne, ko ka ce mutane ne 'yan adam gaba ɗai, ko ka ce mutane ne cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan da wani abu biyu aka fasara su, ko da zama mutane gaba ɗaya cikin 'ya'yan Annabi Adam, su zama 'yan adam ne kenan, cikin kowace irin al'umma za a same su, ko kuma ya zama ashabul a'rafi sun keɓanci al'ummar Annabi, cikinsu ne za a samu ashabul a'rafi. Kun fahimci wannan da kyau? Wato ashabul a'rafi mutane ne, ko dai kowane mutane, ko kuma mutane ne cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko kenan, mun gano su wane ne ashabul arafi, cewa dai mutane ne. Abu na biyu, menene aikin su wanda yasa ba a kai su aljanna ba kai tsaye, ba a kuma kai su wuta ba kai tsaye, aka tara su saman tudun arafi? Me suka yi? Menene ayyukansu? To wajen bayanin ayyukansu ga zantuka guda tara. Zance na farko, wasu mutane ne da suka yaƙi saboda Allah, aka kashe su wajen yaƙi, amma kuma wani laifi na mahaifansu sai ya shafe su, wanda wannan laifin na mahaifansu inda za a kama su da shi zai kai su wuta. Jihadin da suka yi in za a saka masu da shi zai kai su aljanna. To sai ya zama tunda wa'annan abubuwa biyu sun haɗu, ga jihadi wanda yake sa ma'abucin shi ya cancanci aljanna da falal Allah, ga kuma sabo da aka kama su da shi. To wannan sai ya sa ba a kai su aljanna ba kai tsaye, ba a kai su ta ba kai tsaye, sai aka tara su a tudun arafi. Magana farko kenan. Magana ta biyu, wasu mutane ne waɗanda ayyukan suka daidaitu, ba su yi aiki cikakke da zai kai su aljanna ba kai tsaye, ba su yi aiki cikakke da zai kai su wuta kai tsaye ba, ayyukan sun zama daidai.
Magana ta uku suka ce su ne auladu zina, duk wanda aka haifa ɗan zina su ne za a tattara wannan wuri. Amma wannan magana tana da kuskure, wannan magana tana da rauni, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan zina bai da laifin mahaifan shi da komi, sai in yayi aiki irin aikinsu. Haka ɗan zina baya da laifi. To don me za a ce 'yan zina ne, 'ya'yan zina ne? To wannan kuskure ne. Inda ɗan zina zai zama mai laifi in ya koma yana aikin waɗanda suka haife shi. Nan ne hadisi ya zo ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan zina shine cikon sharri na uku. To in ya aiki irin aikin mahaifansa kenan. Haka wannan magana ta cewa 'yan tudun la'arafi 'ya'yan zina ne magana ce mai rauni. Magana ta huɗu, an ce mutane ne salihai malamai. Ta ga shi ita ma wannan magana tana da rikitarwa. Ya mutane salihai malamai za a aje su kan tudun arafi? To wani suka faɗi wannan magana sai suka ce wai sun je shan iska ne, sun je shaƙatawa ne. Kaga wannan magana ma tana da rauni. Akwai wurin shaƙatawa da shan iska da ya kai aljanna? Babu. Da shi ma wannan kaulin yana da rauni. Magana ta uku, ta biyar, magana ta biyar suka ce wasu mutane ne waɗanda suka nemi yaddar mahaifansu maza, suka fusatar da mahaifansu mata, ko kuma aka san haka, suka yaddar da mahaifansu mata, suka fusatar da mahaifansu mata maza. To wanda suka irin waɗannan laifuka su ne za a tattara a tudun la'arafi. Wanda abin da Allah ya umarni da shi shine a yi biyayya ga mahaifa gaba ɗai, duk da haƙƙin uwaye mata ya fi girma. To duk wanda ya karkata ga wani ɓangare ba wani ɓangare, to an ce yana cikin wa'anda za a tattara a cikin tudun la'arafi. Magana ta shidda suka ce su ne waɗanda suka mutu cikin fatara, labarin addini bai zo musu ba, to su ne za a tattara a matattarar tudun la'arafi. Wannan magana ma tana da rauni, domin ashabul fatara ya tabbata cewa jaraba za a yi musu, ba wai za a tara su ba ne saman tudun la'arafi. Allah zai musu jarabawa da cewa ku je wuta. In sun kama hanya to ya bayyana ga mutane waɗannan masu biyayya ne, ko da sun samu addini za su bi shi. In ko suka ƙi to ya bayyana cewa kangararru ne, ko da addini ya zo ba su karɓe shi ba. To ahlul fatara jaraba za a yi musu, ba aza su za a yi saman tudun la'arafi ba. Ta haka wannan ma yana da rauni. Wasu kuma suka ce wai annabawa ne. Kaga wannan tafi kowace rauni. Shine zance na bakwai. Zance na tara suka ce 'ya'yan mushrikai ne wanda suka mutu kafin su balaga. Ita ma wannan magana tana da rauni, domin 'ya'yan mushrikai da suka mutu kafin balaga akwai saɓani tsakanin malamai game da su, amma magana ingantatta su ma za a yi masu jarabawa kamar yadda za a yi wa ahlul fatara. Magana ta tara ta ƙarshe suka ce wasu mutane ne suka bauta ma Allah, sai dai suka sa riya a cikin ayyukansu, wato masu riya cikin ayyuka, to su ne za a tattara a tudun la'arafi. To wannan ma tana da rauni, domin nasosan Alkur'ani da sunna sun tabbatar da aikin riya Allah bai karɓa shi. Fawailu lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. To me riya ake zama ba karɓe shi ba. Kuma hadisi ya zo Allah yana cewa ana aghna shuraka ya an shirk, duk wanda ya shirka ya haɗa ni da wani to zan bar shi da wannan da ya haɗa ni da shi, banda buƙata da aikin. To wa'annan su ne zantuttuka da malamai suka yi, wanda in ka duba wa'annan zantuttuka duk da wasu su suna da rauni, za ka ga ba wani cin karo tsakaninsu. Domin duk wa'annan zantuttuka guda tara da aka fassara aikin 'yan tudun la'arafi, za ka ga suna ba da ma'anar daidaituwar ayyuka ne. In ka kwanta da hankalinka duk guda tara nan da aka faɗa, za ka ga ayyukansu ne suka daidaitu, in ban da malamai da salihai da aka faɗi da kuma annabawa. Duk wanda aka faɗa ɗin nan za ga ayyukansu ne suka daidaitu, da mai kyau da mara kyau.
Don haka a dunkule, idan an ce ashabul la'arafi, an ce 'yan tudun a'arafi, ana nufin mutanen da ayyukansu suka daidaitu tsakanin kyawawa da munana, ba wanda ya ɗara wani. Da muka mai da malamai suka ce, saboda adalcin Allah da hikimarsa, aiki in ya hau ko da da mithqala zarratin ne na alkhairi, misali an auna aikin mutum sai aka samu 80-80, sai aka samu ƙwarar zarra ta ƙaru bisa ga 80 cikin masu kyau, to zai je aljanna. In an samu 80-80 sai aka samu ƙwarar zarra ta ƙaru saman miyagun ayyuka, zai je wuta kuma. Duk abin da ya ƙaru, komai kankanta ta. To su 'yan nan ba abin da ya ƙaru, an auna misali 50-50 ko 60-60 ko 70-70 ko 80-80, ba wanda ya rinjaya wani ko da misƙalin zarratin. To sai a je a tara su wannan tudu na Arafi. Kuma an ce wannan tudun an same sunan tudun a Arafi domin waɗanda suke saman tudun suna sanin 'yan aljanna, suna sanin 'yan wuta. To wannan sani da Allah ya ba su, su san 'yan aljanna yadda suke, su san kamanninsu, san sifofinsu, su san 'yan wuta, san kamanninsu, san sifofinsu, yana cikin abin da ya sa kuma aka kira su da sunan a Arafi. Bayan kalmar a Arafi tana ba da ma'anar tudu, a lokaci ɗaya kuma tana ba da ma'anar sani. Kun fahimci wannan da kyau? Tamam. Sannan da Allah maɗaukin sarki ya ce ya arifuna kullan bisimahum, sun san kowa daga cikin 'yan aljanna da 'yan wuta da sifofinsu. A nan Allah maɗaukin sarki bai faɗi sifofin ba, amma a wurare daban-daban ya faɗe su. Ya faɗi sifofin a wurare daban-daban. Kuma ka duba sifofin da Allah ya ambata, za ka sifofi ne guda biyu. Su 'yan aljanna suna sifofi guda biyu. Sifa ta farko shine farin huska da kyawun huska. 'Yan wuta kuma baƙin huska da munin huska. Da haka Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti rahimahullah ta'ala ya kakkawo wa'annan sifofin wanda Allah ya faɗe suna a dunkule. Ya arifuna kullan bisimahum, sun san kowanne ɗan aljanna da sifatai, sun san kuma kowanne ɗan wuta da sifatai. To ya sifar aljanna take wanda suka san su da ita, ya kuma siffar 'yan wuta take wadda suka san su da ita? To Allah ya faɗe su a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. A cikin suratul Ali Imran Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su yi haske, wasu musu yi baki. To kaji sifofin da 'yan Arafi suka san 'yan aljanna da su, sifofi ne na fari da baki. To bari mu tsaya nan domin sifofin suna da yawa a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Za mu ji su darasinmu na gobe insha Allah. Sifofin 'yan aljanna da sifofin 'yan wuta wa'anda 'yan Arafi, 'yan tudun la'arafi suka sani, wa'anda Allah ke faɗa ana yake cewa ya arifuna kullan bisimahum. Darasinmu na gobe insha Allah za mu ji wa'annan sifofin. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am. Yace masu kiran sallah farkon kiran sallah su fara da isti'aza ko basmala. Mai kiran sallah ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, sai ya fara kiran sallah. Wannan bid'a ne. Bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ana faɗan su ne wajen karatun Alqur'ani, musamman a'udhu billahi minash shaitanir rajim wurin karatun Qur'ani ake faɗin wannan, ba wurin kiran sallah ba. Sai wuraren da shari'a ta ce a nemi tsarin Allah daga shaitan, sai kuma wuraren da shari'a ta ce a yi basmala. To kiran sallah bai cikin su. Haka masu kiran sallah su takaita akan fara kiran sallah kai tsaye. Abu na biyu, mai kiran sallah in ya ƙare baya yi wa manzon Allah salati, baya kuma roƙa mashi wasila. Shi zai wadata ne da ladar da ya samu. Masu sauraron shi suna koyi da shi, su ne annabi ya ce in sun ji mai kiran sallah ya kiran sallah su yi koyi da shi, in ya ƙare su yi ma annabi salati, sannan su roƙa mashi wasila.
Amma shi mai kiran sallah bai cewa komai farkon fara kiran sallah, sai dai ya fara. Haka in ya kawo ƙarshen kiran sallah bai ƙara komai, sai dai ya shiru. Wannan kenan. Abu na biyu kuma da muke ganin wasu masallaci suna yi, sai ga mai kiran sallah ya zo ya kira sallah, kiran sallah farko, kafin kiran sallah na biyu sai dan gaya mutane cewa saura minti kaza, jama'a, saura minti 7, eh, kada a makara, a tashi, kada a makara. Wannan ma bid'a ne. Zamanin Imam Malik an samu wani mutum da ke haka. Imam Malik ya tsawata mashi, ya ce kan kada ka kawo wata sabuwar bid'a a nan garin namu. Haka kiran sallah kada ya wadata. Ai shi yasa ita sallah asuba aka shar'anta mata yin kiran sallah biyu, wanda ba sallar take da kiran sallah biyu in ba asuba ba. Sai juma'a, ita ma sai zamanin Usman bin Affan buƙatuwar ƙara kiran sallah ya samu, aka ƙara shi. Amma ita sallah asuba tun zamanin annabi kiran sallah biyu take da shi, saboda lokaci ne na bacci da gafala, sai a kiran sallah farko sannan a yi na biyu da mutane su tashi. To da haka a takaita ga abin da ya zo akan sunna. Allah ya dace da mu, ya mana muwafaka.